Dinukum waliyad din. Da wa ake? Da annabi kenan. Wannan tafsiri kenan a jimlace kenan. Idan tafsiri za a yi, kowace aya sai ka ga manzon Allah a ciki. To a nan abin da aya take nufi, ana jina? Sai Allah ya ce wa iz akhazna minan nabiyina misaqahum wa minka. Kafin ɗin nan ana nufin manzon Allah. To irin wannan nawa ne a cikin Alqur'ani? Wa inna auhayna ilaika, ka ɗin nan wa ake nufi? To idan za a yi ma lissafin ka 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 ka, sai ka lissafa ya fi 1000 na annabi. Duk inda kaga Allah ya ce a cikin Alkur'ani qul, to da annabi ake. Qul uhiya, qul huya, qul uhiya ilayya annahu istama'a. An gane ko? Akwai aya kuma can, ya ayyuhal mudaththir. Wannan kaga ita fito karara. To suna nan da yawa.
Al-aya.
Ka karanta wannan aya.
Bi abi anta wa ummi ya Rasulallahi, laqad balagha min fadilatika indahu anna ahlan nari.
Eh, haƙiƙa bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, laqad balaga min fadilatika, haƙiƙa ya iso daga falalarka a gurinsa, anna ahlun nari, cewa ma abota wuta, yawadduna, za su so, an yakuna ata'uka, su kasance masu binka.
Na'am, wa hum baina aqabaqatiha aqabatiha.
yu'azzibuna Yaqulu ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana Ga Allah nan cikin Qur'ani ya ce idan Allah ya tashi alkiyama, za a wayi gari yan wuta suna cewa ina ma sun bi wannan babban manza, ina ma shi suka bi.
ata'ana rasula.
Shine Allah ya ce ya za ka ji suna cewa ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasula.
Qala Qatada.
Qatada ya ce
inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama
hakika babban annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce
na'am, kuntu awwalal anbiya fil khalqi.
ya ce ni Ji annabi ya ce ni ne farkon annabawa Fil khalqi, amma wajen halitta na ni aka fara halitta.
fil khalqi. Wa akhirahum fil ba'thi.
Ni ne kuma na ƙarshen su a wajen turowa aiki kenan.
Na'am, falidhalika waqa dhikruhu
Dan haka wato ambatansa wato ya faru
muqaddaman huna
wato abin gabatarwa a nan Qabala Nuhin, kafin annabi Nuhu, wa gairihi, da waninsa.
qabla ghairihi. Na'am, qala Samarqandi.
Samarqandi ya ce
fi hadha tafdil nabiyina sallallahu alaihi wa sallama.
a cikin wannan yana nuna fifikon babban annabin mu sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, li takhsisihi bizikri
wato da keɓance shi da ambato Qablahum, kafin su.
qablahum. Wa huwa akhiruhum ba'than.
Shine kuma ƙarshen su a aikowa.
Na'am, al-ma'ana.
Ma'ana, abin nufi,
akhadha Allah ta'ala alaihim al-mithaqa
Ubangiji ya riƙe alƙawari a kansu yayin da ya fito da su daga ainihin tsatsan annabi Adamu Kazzarri.
id akhrajahum min zahari Adama kazzarri. Wa qala ta'ala.
Allah maɗaukaki ya faɗa
الرسل faddalna ba'dahum ala ba'din.
Waɗancan wato manzanni, faddalna ba'dahum ala ba'din, mun fifita shashin su akan shashi, wasu sun fi wasu.
Na'am, al-aya.
Ka karanta wannan aya.
Qala ahlu tafsiri.
Ma'abota fassara suka ce yana nufi da faɗinsa Ubangiji ya ɗaukaka, wato ya warafa ba'dhum darajat, ya ɗaukaka shashin su a darajoji.
arada bi qawlihi wa rafa'a ba'dahum darajat. Na'am, Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama.
Wato annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Li'annahu bu'itha ila al-ahmar wal aswadi.
domin cewa shi Manzon Allah an turo shi zuwa ga jajaye da kuma baƙaƙe.
Na'am, wa uhillat lahu al-ghanaim.
An halatta masa ganimomi.
Wa zaharat ala yadayhi al-mu'jizatu.
Ga mu'jiza kuma kowa yana ganin ta a hannunsa.
Na'am, wa laysa ahadun min al-anbiya'i
Babu wani ɗaya daga annabawa da aka bashi wani fifiko ko wani girmamawa
utiya fadilatan aw karamatan illa wa qad utiya Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam mithlaha.
Malam ya ce sai an ba wa annabi misalin wannan abin da aka bashi, Sannan kuma a bashi sama da haka.
sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ka ɗauki annabi Musa ko kuma annabi Suleiman An ba shi darajar jin maganganu na dabbobi ko da na aljanu ko haka ne ko? To idan ka biyo sha'anin manzan Allah, sai ga yayi wannan mu'jizar, yayi magana da aljanu ko? A cikin aljanu akwai sahabban annabi. An fahimta? Ɗaya kenan. Ka gama karama, mu'jiza ce ga Annabi Musa yayi, shi ma gashi yayi. An gane ko? To sannan Annabi Musa yayi mu'jiza, Annabi Sulaiman yayi mu'jiza ta a shimfiɗa kafet, jama'arsa su hau a tashi akan iska ko? To shi mu'jizar ba akan kansa ba, ba akan kansa ba, akan kansa sai Allah ya kawo masa ba iska ba, buraka. An ga buraka ko? Ƙarewa ma da aka tashi bonanzar sai aka sako ta har ila yawmul qiyamati. Wannan mu'jizar ita ce jirage ga suna, ko ba haka ba ne? Sama da mutum ɗaruruwa, sai ka samu jirgin da zai ɗauki mutum 500 a ciki. Mu'jizar annabi, amma duk ba ma ganewa. An fahimta ko? To duk irin waɗannan abubuwa. Sannan Allah ya ba wa Annabi Isa tashin matacci, haka ne ko? Tashin matacci, za ka ɗaga kai, Allah ya masa. To sai ga manzan Allah sai a sallama, za mu shigo shi a cikin Ashafa. Wani mutum ya zo wajensa, ya dawo daga farautarsa, yana dawowa ya zo wajen manzan Allah, ya mimmiƙe gaban manzan Allah ya zauna, ya ce, ka ce kai annabi ne ko? Ya ce eh. Sai ya sa hannu, sai ya ɗauko damu, ya je ya yi farauta ya yanka shi, ya sa shi aljihu. Da ya zo sai ya ɗauko daman nan ya ajiye, ya ce ya ma shaida kai manzan Allah ne. Sai ce, yanzu me kake so? Ya ce kai tambaye shi ka ce ya ma shaida kai manzan Allah ne. Sai ce, haka kake so? Ya ce eh. Sai manzan Allah ya kalli daman nan, ya ce da shi, ya dab. Sai damo ya buɗe ido, ya ce, wa kake bautawa? Sai faɗa, ya ce Allahn da ya kafa sama, ya yi kaza, ya yi kaza, ya shimfiɗa ƙasa, ya yi kaza, ya yi wa ruwa kaza. Ya ce, to wane ne ni? Sai ce, anta rasulullahi. Kaga wannan dabba kenan ko? Wani kuma ya zo ce da shi, in kai annabi ne, waccan bishiyar ka ce ta zo. Ce to je ka ce da ita in ji ni, ka ce Muhammadu ya ce ta zo. Kaga ayin shi ya faɗa za ka ce wani abu, to kai ka ce ji ni ta zo. Sai ya tafi, ya je ya gaya masa, ya ce Muhammadu ya ce ki zo. Sai kawai ji ya tana kiki ta fito. Duk waɗannan abubuwa mu'ajizi ne. To sannan akwai mu'ajizin da duka annabawa aka shige tunaninsu gaba ɗaya, shine mu'ujizar Isra'i. Mu'ujizar Isra'i, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ɗaga kai kawai ka kalli sama. Wallahi duk waɗannan masu harba harba, masu harba harba, akwai iya gejin da suke zuwa. Haka ne ko? Ko sama ta ɗaya ba sa iya zuwa, kuma ba abin da suke gani a saman in sun je, amma shi zuwa iya shige ta. Sama ta ɗaya aka shige, sama ta biyun aka shige, sama ta ukun aka shige, sama ta hudun aka shige, sama ta biyar ɗin aka shige, ta shidan ma aka shige, ta bakwan ma aka shige. Wai har yanzu baka gane waye wannan ba? Har yanzu ka kasa ganowa? Aka ce ta ina za a biyo da shi? Ai akwai hanyoyin da in aka biyo da shi, saboda yanayin jiki, jismiyar, Allah ya ce ku biyo da shi ta nan. Ba wani canji a cikin jikinsa ya ji wani abu, dan a nuna ma ba irin mu ba ne, sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka bar mu cikin masu son sa.
Amin.
To waɗannan su ne abubuwa da suke faruwa da annabawa na mu'jiza. To annabi kuma shi irin tasa, kaga kamar tsagewar wata, ya ce wata ya zo ya tsage kuma ya faɗo, ya zo kuma ya ce da watan ya koma, kuma ya koma, gashi nan har yanzu yana makale.
قال بعضهم.
Shashinsu suka ce, yana daga cikin falalarsa, annallaha ta'ala, cewa Allah maɗaukaki,
ومن فضله أن الله تعالى خاطب الأنبياء بأسمائهم.
Wato ya yi mukhataba da annabawa da sunayensu.
وخاطبه بالنبوة.
Ya yi mukhataba da su da annabta.
والرسالة.
Da risala.
في كتابه.
A cikin littafinsa.
فقال.
Faƙala, ya ce,
يا أيها النبي اتق الله.
Ya kai wannan babban annabi.
صلى الله عليه وسلم.
Nan gurin wani kai tsaye zai ce gashi Allah ma ya ce da annabi ittaqillah, haka ne ko? To ba haka ake nufi ba. Mafi yawanci ma'abota cewa suke dum dama shi ku gane duk wani abu da Allah ya ce a yi, a'a, yana shi ne ai manzan Allah shi ne wanda Allah zai yi magana da shi. An gane? Duk halitta ai bata isa ba. Shi wani gada ce wacce duk abin da Allah yake so a sanarwa da al'umma ko halitta ta wajen annabi zai biyo. Daga halitta kuma zuwa ga Allah ta wajensa zai zo. An fahimta ko? Saboda haka duk sukan ce ka dawwama cikin takawa, dama kenan yana cikin ta. To shi ba takawa ake cewa ya ji, in ka ce annabi ittaqillaha ya ji tsoron Ubangiji, to sai ka shiga wani layi kuma na daban. An fahimta? Saboda duk wani abu da Allah yake nema a sha'anin manzon Allah, da shi aka halicce shi. Lokacin da aka haife shi, an haife shi da tsoron Allahnsa. Duk abin da ka sani na wani kyawawan ɗabi'o'i, babu wanda daga baya ne manzon Allah ya koyi wannan, kamar yadda muke. An fahimta ko? Duk wata ɗabi'a da ka gani mai kyau a duniya muka same ta, ba da ita aka haife mu ba. Haka ne? Amma shi gaba ɗayansa da wannan abin aka haife shi, sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
يا أيها الرسول.
Ya ayyuhar rasulu balligh, ya kai wannan babban manzo, isar da abin da Allah ya umarce ka da ka isar.
وحكى السمرقندي.
Kaga ai mafi yawanci za ka ga ko Alkur'ani da Allah ya ce da manzo Allah sallama ya bayar mala'ika Jibrilu, ai akwai da yawa waɗanda suke cewa mala'ika Jibrilu shine malaminsa ko? Ai akwai wanda suke faɗa, wane nan, wane nan, wane nan. Anya ko mutane sun san manzo Allah? Ba ku ji abin da Allah yake faɗa ba cikin Alkur'ani da ya zo yana kai mar kawo mar Qur'ani? Kafin mala'ika Jibrilun ya faɗa sai ya faɗa. Sai Allah ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Tuni mun azima shi da magin, ƙyale shi kawai yayi abin da zai yi. An fahimta ko?
وحكى السمرقندي.
Samarkandi ya hakaito.
عن الكلبي.
Haka daga Kalbi.
في قوله تعالى.
Sa madaukakin sarki.
وإن من شيعته لإبراهيم. إن الهاء عائدة على محمد صلى الله عليه وسلم، أي إن من شيعته محمد لإبراهيم، أي على دينه ومنهاجه. وأجازه الفراء وحكاه عنه مكي، وقيل
المراد نوح عليه السلام.
عليه السلام. الفصل الثامن في إعلام الله تعالى خلقه بصلاته عليه.
Khalqihi.
خلقه بصلاته عليه.
Ya wato sanarwar da Ubangiji yayi wa halitta da yi masa salati.
نعم، وولايته له.
Da ainihin wilayarsa gare shi.
نعم، ورفعه العذاب بسببه.
Da ɗauke azaba da sababin manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Qala ta'ala.
Ga Ubangiji na cewa.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم.
Ubangiji bai kasance zai azabtar da su ba kai kana cikin su. In dai annabi na ciki, to azaba fa ba za ta sauka ba.
Na'am. Ai ma kunta bi Makkata.
Ai ya Rasulullahi, in ka mutukar kana Makka.
Falamma kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min Makkata wa baqiya fiha
annabi ya fita daga Makka ma baqiya minal mu'minina, shauran mu'minai suka yi shaura a Makka.
Nazala.
Nazala, sai wannan aya ta sauka.
Wa ma kana Allahu.
Yanzu an ce a Makka Allah ba zai saukar da bala'i ba mutukar yana nan. To yanzu ya fita, an fahimta? To kenan komai zai faru. An gane? Shi albarkacinsa ba za a saukar da wannan ba. To yanzu baya nan, kenan abin zai iya sauka, haka ne? To sai wata aya ta sauka. Mai ayar ta ce?
Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna.
Ya to gashi nan kuma, wa ma kana Allahu mu'azzibahum, gashi albarkacin annabi. Idan Ubangiji bai kasance zai azabtar da su ba in dai za su ci gaba da istighfari. Kenan me ake so? Su ci gaba da istighfari tunda manzo Allah baya gurin.
Wa hadha mithlu qawlihi.
Wannan shine misalin faɗin sa.
Law tazayyalu la'azzabna, ala aya.
Al'aya.
Wa qawluhu ta'ala.
Faɗin sa maɗaukaki.
Walaula rijalun mu'minuna, ala aya.
Karanta wannan aya.
Falamma hajara almu'minuna nazalat.
Sai wannan aya ta sauka.
Wa ma lahum alla yu'adhibahum Allah. Wa hadha min ubayyana ma yuzhir makanatahu sallallahu alaihi wasallam.
Wannan yana daga cikin abin da zai bayyana ma wato matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Wa dir'atuhu al'azaba.
Kawar da azaba.
An ahli Makkata.
Ma'abota Makka.
Bisababi kaunihi.
Da kasancewarsa sallallahu alaihi wasallama.
Thumma kauni ashabihi.
Sannan tabbatuwar sahabbansa.
Ba'dahu.
Bayansa.
Baina azhirihim.
Tsakanin bayyanarsu.
Na'am, falamma khallat Makkatu minhum.
Yayin da ainihin suka shiga Makka daga cikinsu.
Azabahum Allah.
Taslidil mu'minina alaihim. Wa galabatihim iyahum.
Iyahum, na'am.
Sai Allah ya sallada mu'minai a kansu.
Na'am, wa hakkama fihim suyufahum.
Wato suka hukunta wato takubbansu cikinsu.
Wa awrathahum ardahum.
Suka gaje ƙasar tasu.
Wa diyarahum.
Gidaddajinsu.
Wa amwalahum.
Dukiyoyinsu.
Wa fil ayati aidan.
Wa cikin wata ayar daban.
Ta'wilun akhar.
Akwai wani tawilin daban. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Sai mu tsaya nan.
To mala.
Muna roƙon Allah, Allah ka azurta mu da shiga cikin soyayyar manzon Allah da ganin girman annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Muna roƙon Allah albarkar abin da muke faɗa da wannan littafi da abin da muke ji cikin zuciyoyinmu,